To, madalla masu sauraron wannan shiri, barkanku da jimarin kasancewa. Za mu ɗora a cikin wannan shiri na wannan bazawara tamu ta karkara, bazawarar ƙauye ga Asma'un birni da karkara. Universal tare da ke mune miki lale marhaban a cikin wannan shiri. Barka da sauka.
Salamu alaikum.
To, a shirin da ya gabata mun ji inda kika fara bamu labari wai ashe lokacin da kika je ɗauko ɗan nan an ce matar baban tana azabtar da shi. Nace ni ma kake azabtar da ni tun da lokaci yayi. Daga nan me ya ci gaba da faruwa? Ga wancan shi wanda kika samu wancan za kuma ki aure. Mun ji kin ɗauko sabon labari. Ya aka karkare?
Shikenan sai na ji labarin ake cewa wai azabtar da shi take yi, ga yana azabtuwa a wajenta. Sai na ce sai dama to a lokacin maƙotanmu su suke gaya mu, suka ce idan ta tashi wai don me yasa za a dinga kula shi, gashi lokacin sanyi ne, ta sheƙa mai ruwan sanyi, yana ta ihu yana ta ihu. Sai maƙotan, to mu mun zaman lafiya da su, ba wanda iji kanmu tsakanina da su. Sai caye in suka kira ni sai suke ce min wance gaskiya yaron ki dan dai kar a ce mun haɗa ku ne, amma yana shan wahala. Ai kuwa ni dai kawai sai na ta kuka ne ta gaya, sai ina ta kuka, sai na kira wannan wani can garin nake ga musu ta to maza maza ki je ki ɗauko shi, idan ma ya bi wani abu ya biyo baya a ce in ji ni na ce ki ɗauko shi. Sai ce kawai gaba da shi, na bar shi da Allah. Shikenan sai na taimai addu'a. Ai kuwa kawai ko sati ba ba sai maman shi ta ji, kakai yaron kenan, ta je gidan, tana zuwa ta ga azabar da take mai. Ai kuwa kawai yaron ta ɗauko shi tsirara ta goya shi a baya, ta ce ɗan ebo min kayan sa kala biyu, zan je in dawo da shi. Ai kuwa tunda ta tafi da shi bata ƙara ba ta shi ba, har gobe yana hannunta.
Yana hannunta tunda ta ga wannan abin.
To ita kuma again, ita kuma kakai yaron ita kuma dama ba ta suna akai auren. Sai kawai wai sai na sai ce ranar da nace mai sai na zo na ga yaron, na je kenan, sai ce na ce gani a layinku. Sai ce wallahi shi ba zai zo ba, menene da menene. Ce wallahi sai ka zo, ba haka ba na haɗa ka da hukuma. Sai ce ai to shi kenan gani nan zuwa. Ai ko yana zuwa ya zo inda nake, zo mu je. Na ce ni ba zan shiga gidanku ba, na san mamanku yanzu za ta iya cewa ni mata laifi. Sai ta dan Allah ki zo ki shiga. To fa hakan fa da muka gaba fa kai ki ga inda ke bibiya ta fa in koma. Dan Allah ka Eh, a lokacin ta yake wai lallai ilalla in yi aure in fito in koma menene da menene.
saki uku?
Ni ko ne mai banza na nuna bai ma san in ya dame ni ma zagin shi nake, dan ba zan ɓoye miki ba.
Allah.
Wallahi zagin shi nake yi.
Kaddara ko ganganci.
Mai tatas wallahi in ce ni ba mahaukaciya bace, ba jahila bace ba. Ba zan aikata abin da zai za Allah zai sa ni a wuta ba. Kawai sai na je.
To ko dai a zamantakewan ma kin ɗan yi masa irin wannan halin na zagi. Kin san dai
Ai a baya na gaya miki, na ce lokacin da yake zagin mahaifi na ce duk ranar da ka ƙara zagan mu mahaifi zan rama, kuma bai fasa ba, da na fara rama sai ya haƙura. Ai na gaya miki dama.
Haka ne, dan wasu suna cewa kuna ɓoye laifin ku zo ku taɓa laifin maza.
La wallahi ni dai wallahi zan iya rantse miki ko ni ba ni duk abin da za ka yi min dai za mu zauna lafiya. Wallahi zan iya shekara 10 da kai, wallahi wani abu zan yi ƙoƙarin kiyayewa sai dai in yi maka a rashin sani. Wallahi kin ji na rantse miki.
To yanzu dai mu ci gaba ga kakken sa shi ki ta rantsa-rantsa. Yanzu me ya faru da kike ba ki shiga gidan nan ba?
Na ce ba zan shiga bai dinga magiya don Allah ki zo ki shiga. Na ce kar ka san ni fa ba na son abin da za a ce na yi kuma a gaya iyayena, ba na son ransu ya bata a ce min na yi laifi. Sai ta yi ba abin da za ta ce. Shikenan sai je ce a bani yaro. Suka ce ba za su bayar ba, ban isa ban kai matsayin da za a ɗauɗa a kai min ba. Ije har sau uku nan ina don Allah ka taimaka min kai hikima ka ce na tafi. Su baka shi in gan shi kawai, ni ko minti biyu bazan gan shi. Sai ta yi wallahi mahaifina ya zauna a soro ya ce ba za a baki shi ba sai dai ki shiga. Shikenan ni kwa sai na shiga, ina shiga na ga yaron nan aka sa mai kwanon a gaba, ci yake ci yake. To yadda kika san irin 'ya'yan wani garin nan su ci su ci kiga cikin su yayi ƙato. Sai ta na yi wanta na ce da ƴar ƙaramar yarinya, ni da matan da na gaida maman su ban ƙare mata magana ba. Sai ta ne wanta ta ce na'am, anya abincin da yake ci baya muku kashin dare? Sai ta yi baya yi, wata ran kuma yana yi. Sun ci kalli fa abincin da yake ci, ki kalla idan kika fuskanci ya koshi ki dinga janye kwanan, ba ka ba zai daina ci ba.
Sai ta to shi kenan. Wallahi daga haka ban ƙara komai ba. Kawai yaron ma ni da na ɗaga shi na ga yaron ya ɓata rai zai yi kuka. Kawai sai na kama kuka.
Ya ɓata rai.
Eh, zai yi kuka. To ai ya daɗe bai ganni ba yaron.
Ikon Allah ya fara manta.
Zai kama kuka, zai kama kuka. Kawai kafin ya fara sai ido na ya cicciko da hawaye, sai na tashi na fito. Ina fitowa waje na dinga kuka, na dinga kuka, na ce Allah ya saka mana. Na ce ka raba ni da yaro na, kullum ina cikin tashin hankali. Na ce Allah ya saka mana, wallahi Allah sai ya bi min haƙƙina ni da yaro na. Na ta kuka.
Mm.
Shikenan can dai daga ƙarshe sai ya ce, na ce zan tafi. Sai ta to yanzu ya za a yi, waye mutu waye rai, yana nufin da ya za a yi yanda zan yi in koma hannun shi. Na zazzage shi na wuce ne tafiya ta.
A nan ma.
Eh.
Ƙaddara ko ganganci.
Na ce ka sake kula ni ko kallo na ka ƙara yi, wallahi sai na ci mutuncinka.
Mata na kira sai kun yi tawakkali.
Sai na tafi. Ai ko to sai kin ga lokacin ai na bayan kuma nan sai na ce again zan ƙara ganin yaron. To shine har muka je wannan hizba da shi.
Mm.
Sai yake ce bayan mun gama sai na zo, kin ga a lokacin aka yi magana auren, sai nake cewa zan mai da yaro. Sai aka ce na ga yanda za a yi tunda kin karɓe shi, ma ga yanda za a yi tunda kin ga aka hannun hukuma zan na karɓe shi, zan iya mai da shi can su bashi.
Mm.
Duk ba su sani ba ne dai nan ana taimun faɗa, ana taimun faɗa, haka zo shirye-shiryen biki. Da aka zo shirye-shiryen biki aka ne mai waya, na ce zan kai maka yaro, sai ta yi mun banza, zan kai maka yaro dalla ki riƙe shi menene da menene. To kin ga ai rarrashi tsakanina da shi ya ƙare tunda na karɓe yaro.
Mm.
Sai ta yi kawai dai sai na ce mai to shikenan, na rabu da shi. Haka na bar yaro na a hannuna.
Mm.
Ranar biki, ranar tariya, bayan biki ranar tariya sai ta aka yi mun, sai na kawai sai wata na ba da shi a can garin namu, kawai sai na ba da shi. Sati 2 suka dawo min da yaro na. Da suka dawo min da shi yana wannan gidan, sai na ce to yanzu nake shawarta shi wanda na aura, na ce to yanzu ya za a yi yaron na?
Mm.
Sai ce kawai ki bar shi. Na ce a'a, ba zan bar shi ba, zan mayar da shi wajen mahaifinsa, amma kaga a inda na karɓe shi so nake a mai da shi nan. Sai ce to ai ba matsala, ki je ki koyi magana. Ai ko na je, ina zuwa sai na bashi yaro, muka abin nan ɗin shi ya koma hannunsa.
Mm.
To aka ce aka sa mai wannan sharaɗan da na gaya miki.
Mm.
Ai ko har gobe ba a taɓa kawo min yaron nan ba. Shekara 6 kenan ban ƙara sa shi a ido na ba har yanzu.
Har yanzu? To.
Ni kuma ban je inda yake ba saboda ina tsoron maman shi, kar ta ce ga abin da ne mata ta gaya wa baban mu ta ji haushi.
Mm. Ta taɓa cewa kin mata wani abin ne?
Ba shi ne nace miki a lokacin ta zo ta ce wai bayan na fito daga gidan sai take cewa ba na ce ka ta dinga janye abinci ka eh, sai ta ce wai ai na tace da maman mu fa, wai ai na je ne mata rashin kunya, na gaggaya mata magana, na ce wai suna cutar shi, ko za a cutar da shi, ko za a kashe shi, ko za a ni ne na mamanta bai tace.
Mm. Abinci. Mm. Mm.
Na ce shikenan, na bar wa Allah. A lokacin fa da aka zo karɓar yaron, ga maman mu ga ita ga shi aka haɗa mu, aka ce to za a bayar dan su zama shaida, ga abin da aka ce, ga abin da aka ce.
Mm.
Shikenan sai ni kwa sai na ce shikenan, Allah ya saka mu. Sai na rabu da ita, ban ce komai ba. To aka yi wannan ta wuce, muka zo muna ina zaune a wannan gida na mayar da yaro. Muna zaune haka dai kullum
Shi wannan gida da aka zo aure komai yayi?
jan. To ya ba dai da sadaki da kuɗin aure, sai mun a fatirmi uku ce ne da yan kayan kwalliya.
Ina laifi. Mm.
Shikenan tun da na shiga gidan nan ya zo ya shishshirya min magana, ni kuma a lokacin nan na ce sai na yi bincike, na sa aka yi bincike, sai a ce mun ba shi da matsala. Ni dai kawai na ji ban yadda da mutumin nan ba.
Eh. Gidan ku ɗaya da kishi na kin ce yana nan.
Eh, gidanmu ɗaya da ita.
Mm.
Kawai na je a lokacin auren fa nake gaya miki, na je bincike da kaina.
Mm.
Wai sai da na zo gab da zan nemi gidan aka ce min ga wajen gidan can, sai ta ne kai tun fa wuni guda yau kwana 2 ina zuwa unguwar nan ina wuni ina bincike.
Ke ce mai bincike ba 'yan uwanki ba?
A'a, ai bayan sun yi ɗin nan ko sai aka yi ta gaya musu magana dai haka dai, ni dai kawai sai na ji a jikina ban yarda da shi ba.
Ki ce bari ki je.
Kuma su ma sun yi binciken su sun ci wai kalau. Ni kuma mutumin nan sabida akwai abin da na ce kin ga dan dai aka ce za a yi biki ai za a dan baka wani abubuwan ka dan yi abubuwa.
Mm.
Na ga mutumin nan alkawari ƙarya yana dai dan gaggayen magana, sai ike sai ice mun an jima i gobe iki jibi. Kawai sai na fuskanci wani abu su ba su san da wannan matsalar ba.
Mm.
Sai na ce to yanzu ya zan wa bawan Allah nan, anya ma kuwa a gidan shi yana iya Wani abu a gidan shi. Sai na ce to shikenan zan dai bincika. Cikin dai hira sai nake tambayar shi iya gidansa kaza kaza, sai ce ai ke ba ma mun kusa tashi nan, na sai fili muna gini, mun kusa tashi, muna nan can wata unguwa ya gaya mun. Na ce to shikenan, Allah ya kai mu, ki ya haƙuri a wannan gidan zaki zauna kafin abin nan.
Mm.
Na ce to shikenan. Ai ko aka kawo ran da aka kawo ni na gida, ga wani gida mai kyau a kusa da shi, ga wani gida in kika shiga ma rantsewa zaki rushewa zai kafin ki fito ba zaki eh.
Kafin.
Na ce kawai sai da ji an ce wai ga gidan nan, sai kawai muka tsaya muka yi saroro da ni da mutanen gida. Ai ko hankalin mu ya tashi, an jejjere suka ki gaya mana.
To dama ba a jejjere ba? Eh.
To a rana ɗaya aka yi komai aka rasa aka gama. Da ran ɗaurin aure da jere da mai duk rana aka yi komai aka gama.
Ranar da aka yi.
Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga gida na ga ɗakin da nake ciki. Jikin ɗakin ma cikin can cikin ɗaki ƙyaure ne ma a ɗakin haka, duk wanda zai zo wucewa sai ya daki ƙyauren nan.
Mm.
Duk yara in suka zo wucewa sai sun bigi ƙyauren nan, saboda a jikin ɗakin yake, shine ya zama kamar katanga aka ɓula haka, kamar dai ƙofa ce haka aka toshe aka rufe ta, can kuma aka ɓula ta cikin gida.
Ƙyauren a ajiye? A a a eh.
Shago ne dai na waje da fallen ɗaki, sai aka mai aka haɗe.
Aka haɗe.
Eh, in kika buga kusa fa a ɗakin sai ɗakin ya turnike saboda tsufan gida, sai ya turnike da yaji.
Kaddara ko ganganci.
Ki ta atishawa da tari.
Inna lillahi wa inna.
Ai kuwa kuma a haka fa ko kin ga yau an kai ni, gobe an kai ni, jibi.
Mm.
Wai kawai sai in ji matan nan matarsa tana ta zagi na.
Mm.
Tana ta zagi na, ka auro amarya kaza kaza da kaza. Ta ta zagin mu ya kasa komai.
Mm.
Sai izo in zai shigo sai ya kasa magana, yayi ta tsumar jiki. Sai na ce kai ikon Allah, shi kuma haka take.
To.
Kuma yana fita sai ta zo ta ce salamu alaikum. Na ce wa alaikum salam. Dan Allah wance ki ya haƙuri, ni in kika ji ina zage zage na da shi nake ba da ki nake, kuma ni fa za a ambata suna na za a ambata.
Eh, a
Sai na ce to shikenan. To kawai abin nan yana ta kona min, yana ta kona rai. Kawai sai wata rana ina ji ta fara zage zage na, sai in shige ƙarshen ɗakin toshe kunne na, in ta kuka, in ta kuka, in ce wai ina ji ai ta zagan mu iyaye, wancan yayi ya gama, ita ma wannan, maimakon mu dan zauna lafiya.
Mm.
Kin ga fa ni ce wankin ƴaƴanta, wankan yaranta, girki ɗinki take yi, wallahi ni nake mata girki, sai ta yi sati san bata ɗora tukunya ba.
To duke kike yi.
Duk sai in mata in ce yi zaman ki kawai ki ɗinkin ki.
Tana da 'ya'ya da yawa? Mm.
Ƴaƴanta uku.
Mm.
To yaron wallahi in kika ga yaron har ta kai ta kawo yaron ma in ya gani, in kika ga yanda yake tsalle yana murna.
Mm.
Saboda yaron nan kin ga a wajena zai yi barci. In fa kiga wata rana fa sai ta ji ma kawai yaron ta ce wai baya jin yunwa, ta zo ta ƙwace shi ta ƙarfi, yana ihu yana komai.
Mm.
Amma yaron nan na zama kamar sai ka ce ni na haife su.
Mm.
In za ta fita unguwa sai ta zargin ko cutar su nake, abin da nake musu na ganin idan ta ne, ni kuma tsakanina da Allah nake mata. Tana fita sai in yaran idan na gama girki sai in ce ku zo ku zauna. In suka zauna sai kin ga in tana nan kwanan su daban nake musu, amma in ba ta nan sai in ce ku zo mu zauna tare za mu ci abinci tare ni da yaran.
Mm.
Sai ta yi laɓe. Wata rana sai na zo zan abin nan sai in zo in ga kawai sai in ganta a wajen a tsaye.
Mm. Ta laɓe.
Eh, wata ran kuma sai ta shigo ba ta sallama, kawai sai dai mu ganta a kanmu. Sun ce kin da ta ce ta da tun bana ganewa har na fara ganewa.
Mm.
Nan dai na ga zagi ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Duk a haka da kula da yaran?
A haka eh muna zaune da ita ba ta ganin mutuncin duk abin da nake mata. Na ce to in dai ku haka kishiya take, wallahi na daina mata bauta har abada. Kai bauta a zagi iyayenka. Shi kuma baya iya cewa ƙala.
Mm.
Sai wata rana yana shigowa sai ce yanzu kai wane ba ka taɓa iya yin komai ne a gidanka, baka isa da matarka ba ne da zaka hana ta ka sa ta kuma ka hana ta. Sai ta yi ki rabu da wannan, ba ta da kaza, ba ta da kaza. Na ce ba na son ka gaya mata ka ji zarafin ta, ka faɗi wata magana don ka ga ba idanta, me yasa ka kasa faɗi a gabanta?
Mm.
Sai ce ai ba ta da mutunci ne, faɗanta baya ƙarewa, yanzu na faɗa sai ta ce za ta kai ni hizba, sai ta sa ta yi min sharri kaza da kaza kaza da kaza. Sai na ce to shikenan. Sai na ga dai faɗa ya ƙi ci ya ƙi ci. Na ce don Allah ka taɓuka wani abin a gidan nan.
Mm.
Ai ko kawai ta gama zagina kenan ya mayar mata. Ta faɗa ya faɗa, ai ko ta dinga kuka, ta dinga kuka. Na ce ashe cin mutunci ba shi da daɗi.
To.
Sai ya baro ɗakin. Ya zo ya sallama ya wuce ya tafi ya shi kasuwa. To dama a lokacin in dai zai kira ni a waya sai ta ce, in dai ta ji kira a waya ta sai ta zo ta ce waye.
Mm.
Sai in ce mata ba ƴan uwana ne suka kira.
To. Mm.
Sai ta zo kawai sai ta tafi ɗaki ta kira shi a waya, ko ba kati sai ta siyo kati ta kira.
Ta jiƙo shi.
Mara mutunci shine kake kiranta a waya ku yi soyayya, ni kenan ba za ka kira ni ba, menene da menene.
To ƙiyayya za ku yi?
Yace wance wance ki daina yin haka, wallahi ni ban kira ta a yau ba.
Sai ta je yin.
Kuma shi yake kiran ki ko kuma?
A'a, ba shi, wani lokacin shine, wani lokacin ba. Da na fuskanci rigima yake zama sai ba na gaya mata.
Mm.
Wani lokacin shine, wani lokacin ba shi ba ne ba. Lokacin kafin na fuskanta sai in ce mata ai shi ya kira ni, sai in ji kawai rigima ta tashi, sai na daina gaya mata.
Mm.
Ai kuwa muna zaune dai a haka, muna zaune kullum cin mutuncin yau daban na gobe daban. Cin mutuncin yau daban na gobe daban.
Mm.
Kawai sai wata rana kuma sai ta ce wai ta ga ta yi ta yi, ni na ƙi na kula ta in biye mata in zage ta, kuma in ya fita bana fasa mata abin da nake mata.
Mm.
Shi kuma ya ce ki daina yi mata, ba ta da mutunci, sai ta kore ki daga gidan nan. Sai in ce a'a ba ni dai ina ruwana, ba tsakanin ku ba ne ba, ni ba da ni take ba, kai ki ji an ambato ki an zage ki ce ba ke ki, nace babu ruwanka, tsakanina da ita ne.
Mm.
Shikenan sai ce sai ki je ki ta yi tunda ke ba ki da aikin yi. Ni da ban ɗauki komai ba.
In ji shi.
Duk na rabu da maganar shi. Haka ina ta son mu zauna lafiya, ina ta son mu zauna lafiya, ita kuma ba ta so.
Mm.
Kuma ta tsiri wai kawai in faɗan su ya haɗu sai ta ce wai zo ki ji, na zo, zo mu je mu ƙware shi tun da shi munafiki ne.
Kaddara ko ganganci.
Baya tsoron Allah. Ni wallahi ba ni take gaya magana kalmar munafunci nan ba, sai jikina ya hau tsuma. Na ce ikon Allah, mijin auren naka zaka ce wa munafiki?
Subhanallah.
Na ce ni da ban san wannan ɗabi'a ba, ba ruwana.
Mm.
Ai ko dai tun ina abin nan ɗinta in je in tsaya musu aka, sai dai in tsaya in zauna ta gama cin mutuncinsa da nawa in tashi in tafi.
Mm.
Sai ba za ki magana ba, in ce to me zan ce? Ai ko har na gaji abin ne ya min ciwo. Kawai suna kira na zo wancan, ina da daga unguwa fa, zo ki wannan munafikin me ya aikata, wai ta zarginta in na tafi ai bi na yake yi ije can mu wani abun.
Mm.
Sai na ce mata ni wallahi a yau ma ban bai kira ni a waya ba kaza da kaza.
Mm.
Rannan kawai tana kira na sai ta ne mata kar ki sake kira na ki ce mun da ta ƙware ni, kar ki sake kira na ki ce mun wai mu zo mu ƙware shi tsakanin ku, kar ku ƙara sani, kai ma kar ka kuma sani.
Mm.
Shikenan sai ta rabu da ni, ta ƙyale ni, bata ƙara abin kira na ba.
Mm.
A duk lokacin da faɗan su ya tashi bata ƙara sani a ciki ba, na samu lafiya.
Ta sa ki a ciki. Mm.
Sai kuma ta tsane ni, ta daina min magana, ta dinga neman dai rigima kala kala.
To. Ta riƙa shigo da abubuwa.
Eh, ta dinga shigo da abubuwa, in yaran za su zo ta ce kar su ƙara zuwa. Ai ko yaran ko da gudu sai sun shigo sun mun magana za su fita. Kuma fa yaran wani ikon Allah zaki ga yaran mun shaƙu da su.
Mm.
Akwai dan yaron baban shi yana sani dan ya zo ya tsokane ni.
Mm.
Sai ya zo ya ce mai wane, sai ɗan daki bayan shi, shi kuma yaron sai ya ce sai ya rama, yana kuka yana bin sa da ihu sai ya rama, sai su shigo ɗakin da gudu, sai in ce ai ko sai mun rama.
Mm. Mm.
Sai na rirriƙe shi na ce to rama, ya dake shi sai ya ji daɗi a ran shi ya tafi, sai ya ƙara cewa sai na dake ka, sai ya ƙara dukan shi. Nan fa kake zaci wai a tsaye fa haka zai zo da gudu fa ya haye gado mu bi shi ni da yaron.
Mm.
Sai na cewa shikenan a haka duk yaron nan kin ga shakuwa da muka yi da shi duk ta raba mu da su. Sai na goyon shi kuma ta dake shi, ta ja shi ta ɗaure mai hannu ya yi ta kuka ya ta kuka, sai ya awa fa yaron ya kawai na son ya gani, wata ran in je in ɗauko shi ko ba ta so, wata ran kuma in rabu da shi.
To.
Sai na gaji na ce ke ni ba ɗai ta ɗaɗɗaure mai hannu ba haka, ta ce ba zai zo ba.
Ta ɗaure shi. To.
Zan ce ke ni ba ni na haifi yaro ba, kawai in dinga damun kaina. Sai na rabu da shi. Ko na ga yaron tana gani na fito tsakar gida ina rarrafe, sai ta zo ta janye yaronta.
Shi ma. Mm.
Duk na tattara ta nasa. Kin ga ai duk wani abu wanda muke ni ba ni da matsala ta ɓangaren shi, matsala ɗaya nake da ita a ɓangaren shi.
Mm.
Gaskiya shi ba shi baya wadata abinci a gidan shi.
Ba ci ma.
Gaskiya.
Ba abinci.
Sai dai kawai dai in ya baku kuka gai kusan 10, amma wallahi in ya ɗau ƴar 700 nan ya baku rana da dare.
Amma kin ce 'ya'ya uku. Misali 'ya'ya uku ga ki ga.
A'a, ai akwai ƴaƴan wadda ta fita ta bari a gidan, gani gashi gata.
Mm.
Wajen mu 10 ne.
To.
Amma haka zai ɗauki kuɗin nan wai rana da dare.
Amma da farko na tambaye kin ce 'ya'yansa uku.
A'a, ai na wadda muke tare ne.
Auki na wanda kuke tare?
Eh, na wadda muke tare ne. Ita kuma waccan na wadda ba ta fita ne da daɗewa, ita ce ma uwar gida asali ta fita.
Eh. Na gane. Saboda ainihin tambayar daman da nake miki in ji adadin 'ya'yan nasa.
Eh, adadin 'ya'yansa guda shida ne.
Mm. Mm. Ga ki ta bakwai?
Adadin 'ya'yansa, eh, ga ita ta takwas, shi na tara.
Ita ta takwas. Ku tara kenan?
Eh, mu tara kenan.
Mm.
Sai ta ce shikenan kullum abincin nan to ni dai gaskiya ba ma ya isa ta, kuma in ne baƙo in rasa yadda zan yi, gashi ba ni da kuɗi ba ni da sana'a.
Mm.
Sai na rasa ya zan yi da shi.
In na ɗauki abincin dare na bashi na nasan ɗan abincin da muke rawa fa kake gan shi fa, ko a ranar kika haɗa da na ranar da na daren ba isa ki zai ba, tunda 700 ce wata ma 650.
Mm. Har cefane?
Eh, har ce fa ne, har abincin awo ba awo.
Awo? A'a.
Sai da kusan kullum kuna tuwo za ku yi na masara lokacin ko dawa.
Mm.
Haka zaki. Sai na ce mai to ni da tunda na je gidan nan bai taɓa sai min abu ba.
To.
Sai dai kawai haka dai ni dai in na ga in na ɗan yi ɗan gyare-gyare da cikin ga tana ɗinki, ai ba mai kawo min ɗinki.
Mm.
Sai a ɗan kama ɗan gyare-gyare in na ɗan samu to da shi.
Kina da keken ne ke ma?
Eh, ina da keke. Tun rana ai tun auren farko aka yi aka siya min shi.
Amma biki iya ɗinki ba? Mm. Mm.
Sai dai ina dai koya haka, na dai fi iya na yara to, amma da na zo gidan kin ga tunda ita fitacciya ce, tunda tun daga farkon titi in kika tambayi gidanta za a iya nuna miki gida.
Mm. Mm. Da ɗinki tana samun kuɗinta.
Eh, sabi gaskiya tana ɗinki.
Ta iya ɗinkin.
To a lokacin ma take ɗinkin nan fa saboda ba ta da zuciya kika san me take da kuɗin.
To ita kuma ba ta siya ba ta ci? Mm.
Wallahi ba za ki gani a wai ƴaƴanta me ba za ki gani ba. Sai nake ce mata ke ko wance, nake ba ta shawara. Ai kamata yi a ce yanzu kin ɗan tara abin da kika tara, in ya so ma ko wani abin kika ga zaki iya siye ko fili zaki iya siye, sai ta ai kuwa shawarar nan taki ta yi.
Mm.
Kashi gari kawai ta tafi ta gaya maman, sai ta ce to shikenan zan wa wani magana. Ta yi wa wanta magana kuwa. Ai ko sai ta kira ni ta ce wance maganar nan fa da muka yi da ke yau kwana 6 magana ta kan kama yanzu fili zan siya. Ce dan Allah, ta ce wallahi har cikin zuciyata ta ya ta minna nake ban damu ba.
Mm.
Sai take cewa ke ma zan dan dinga baki dan kalmashi in dan dinga baki ko ya 20 50 haka.
Ta ce.
Eh, ban dai girman kai ba, na ce to ina so na gode. Ai ko tunda ta bani so ɗaya ta ga ta ɗau ₦100 ta bani.
Mm.
Sai kuma hasada ta shiga sai ta daina bani.
To.
Sai kuma ta je tsiri dai yadda za ta tattaka. Kin san mutum yana so yi maka abu yana takala ka faɗa a ce kun yi faɗa kun rabu da eh dan ka a baya.
Don ka a ba da. Mm.
Sai ta to na rabu da ita. Duk dai ban nuna na damu ba, maƙota dai suna ɗan kawo min ɗan abin nan. Ɗan gyare-gyare na ina ɗan samu ran da nake da shi na yi ran da bani da shi na abin nan. Shikenan muna zaune dai a haka zama ba daɗi. Abin yana damuna. Duk dai na yi haƙuri na zama na a ɗaki na ɗau al'azkar ɗina ne ta yi ko kuma in ta karatu haka. Shine abokin hirata. Yaran ma aka hana su shigowa. Sai na cewa shikenan muna zaune haka shi kuma kawai sai abin da ya tsire min sai su dinga ɗan zuba min dai abinci haka dai wanda ma bai kai darajar wancan ba. Sai ya fara ɗaukar shi ma nan girki na haka sai ya ɗauka ya bata. Sai na ce kai wannan rayuwa.
Ta. Ai kafin wannan rayuwa kafin a yi kin san ita shirin wannan rayuwa sai ƙarfe 11 na rana. To kafin a shiga wannan rayuwa gara mu dakata masu sauraro a tara a shiri na gaba.